Malam, idan ya zamana cewa mace daga ita sai mijinta ne su kaɗai a ɗaki, za su iya kallon fim ɗin batsa da nufin suna yin ilimi ne?
To ai batsan wasu suke kallo. Ya halatta miji ya kalli jikin matarsa, ya halatta mace ta kalli jikin mijinta. To waɗancan da suke kallo su kuma su waye? Ai bai halatta su kalli na wani ba. Wanda aka halattawa ya kalli al'aura mace ta kalli namijinta. Kuma ga mata ga miji, na mace kun kalli na wasu? Me buƙatar sai kun kalli na wasu ga naku? Kuma shari'a ta ba ku dama ku kunna fitila ka kalli tsirecin matarka, in tsirecin kake so ka kalla ga wanda ya halatta, in ke ma tsirecin kike so ki kalla ga namijinki ya halatta. Na me sai kun ɗauko na fasikai kuna sawa? Saboda haka wannan rage imani yake yi, kuma buɗe mummunar ƙofa yake yi a zo ana sa fim ɗin batsa ana kallo. Ko ba wani abu za a koya ba. Dabbobi ga su ne akan hanya koya musu akai, ko wata makaranta suka je, kaji, zakara zaka ga har kadangare zaka ga yana bin kadangariya, zakara yana bin zakara. Wata makaranta ya je ko wani ya gani ana ɗabi'a ce an sa mutane halitta. Dabarun kuma da za a kwanci waɗannan duk suna nan a rubuce a littattafai, kuma mutum da matarsa ma suna iya ƙirƙiro wani kalan ma wanda suka fi gamsuwa suka fi jin daɗi. Kuma wani ya taɓa yin hakan, ya siyo fina-finan, ashe da daddare suke sa da matar suna kallo. Yara suka ga fina-finai suka ɗauka suka je makota suka samu bidiyo suka sa, sai gashi a fina-finan batsa ne, kuma suka ce a ɗakin babansu suka ɗauko, kuma baban nasa ana ganin mutuncinsa, kuma shi ya zo yana neman kaset ɗinsa, bai san an riga an gani ba. Ka ce wai yara ne suka kawo suka ce a ɗakin baban suka ɗauko, bai san har an sa an gani ba. Ce ai ƙwarai nawa ne. Ce to amma kai mutumin banza ne, ai fina-finan batsa ne. Sai ce ai mutum da iyalinsa zai gani ba komai. Ce a'a, ba daidai ba ne. Kuma dama a da jahilcin da aka yi, mutane an haramta musu kalli al'auran matansu. Sai a ce mutum shi da matarsa ko a ɗaki suke sai sun kashe fitila. To wannan jahilcin da aka yi ta yi shi ne abin da ya ja mana. Kuma shi ma ba jahilci ba ne, an gina ne akan ilimi mara kwari. Shi ne hadisin da ake dangana na Aisha cewa wato ba taɓa ganin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai suka gina akan wannan, sun manta da hadisin wanka da suke da Maimuna, da wanka da suke da Hafsa, da wanka da suke da Ummu Salama, da wanka da suke da Aisha, kuma su suka ruwaito mana yadda Annabi yake wanka kuma a ban ɗaki. Saboda haka mutum ya ga kalli jikin matarsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kiyaye al'aurarka a hadisin Bukhari, duk da hadisin bashi da isnadi a Bukhari, amma ya ce ka kiyaye al'aurarka sai ga iyalanka ko abin da damarka ta mallaka na bayinka. Saboda haka mutum ya tsaya ya kalli jikin matarsa, ya siyo mata kayayyaki wanda suke burge shi, ta sa masa a ɗaki, ta yi masa kwalliya, in ma rawa za ta yi masa waƙa, shi da ita ne. Komai mutum zai yi da matarsa, abu ɗaya Allah ya haramta shi ne mutum ya sadu da ita ta dubura, wanda ya wannan Allah ya tsine masa albarka. Amma duk wani irin abu da ka san za ku yi da matarka wanda zai gamsar da kai ko ya gamsar da ita, in dai da jikinka ne da jikinta za a haɗa, matuƙar ba dubura ba ce, ko meye kakka ware wani abu ƙwaya ɗaya, in dai za ka kai da matarka ya halatta. Za ka baka da buƙatar wani kalle-kalle, wannan abun ba wani sai ya koya wani ba.